Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato 'yan siyasa da masana harkoki daban-daban, tattalin arziki, tsaro da makamantansu, inda muke tattaunawa da zimmar ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishadantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To yau a cikin shirin zamu fafata ne akan abin da ya shafi tirka-tirkar janye tallafin man fetur da kuma mai da shi. Idan ba ku mance ba, a kwanakin nan tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, kuma ɗan takarar a shugaban kasa na jam'iyyar ADC, ya fito ya yi ikirarin mai da tallafin man fetur idan ya samu nasara a zaɓukan da ke tafe na 2027. Amma tuni fadar gwamnatin tarayya ƙarƙashin jam'iyyar APC ta shugaba Tinubu sun yi masa martani, inda suke cewa yaudara ce kawai da za a yi wa 'yan Najeriya don a samu ƙuri'unsu, amma mai da tallafin man fetur ba zai yi ba. To domin yanke wannan takaddama, mun gayyato matasa ne daga jam'iyyun biyu waɗanda 'yan siyasa ne kuma 'yan gwagwarmaya. Bari in fara gabatar da a bakon farko daga can kurya, wato Architect Zulkiblu Dalhatu Yahuza, wanda yake a matashin ɗan siyasa ne daga jam'iyyar ta ADC, wanda zai kasance tare da mu a cikin wannan shiri. To Zulkiblu, barka da shigowa.
Barka da wannan lokaci.
To madalla. To sai kuma bakonmu na biyu, shi ma dai ɗan gwagwarmaya ne, ɗan siyasa ne daga jihar Kano, wato Comrade Jamilu Ɗan Kuda Kabo, wanda kuma na jam'iyyar APC kamar yadda na faɗa, zai kasance tare da mu a cikin wannan shiri don kare wato ɗaya ɓangaren. To Ɗan Kuda, barka da shigowa cikin wannan
Barka da wannan lokaci, mune kuwa fata alkhairi.
To madalla. To masu kallon mu, kun ji maudu'in da na gabatar da kuma bakin da za su fafata a cikin shirin kai tsaye. Bari in fara da kai, Architect Zulkiblu, saboda magana daga wajen ku ta fito.
Kwarai.
Wazirin Adamawa ya fito ya yi tattaunawa ta kusan awa guda da wasu 'yan jarida, inda ma an yada wannan hira fiye da yadda ake tsammani.
Haka ne.
A cikin hirar ya yi ikirarin dawo da tallafin man fetur, wanda yanzu haka kuka sha yin ikirarin shi ke wahalar da talakan Najeriya. Shin ya ka kalli wannan ikirari? Ana ganin kamar yaudara ce kamar yadda jam'iyyar APC ta faɗi, domin kawai ku samu ƙuri'u na talakawa a zaɓukan da ke tafe. Shin mai da tallafin zai yiwu?
To alhamdulillah, Alhaji Umar, da wannan dama da kuka bamu a wannan shiri. To kamar yadda ake ganin wannan magana ta riga ta ɗauko saiti, al'ummar Najeriya farin cikinsu ya dawo da kuma yaƙinin cewa lalle za a samu ci gaba ingantacce idan aka dawo da wannan tallafin man fetur, wanda shine makasudin shigar al'ummar Najeriya wahala bisa wahala ƙasan wahala. Saboda babu rayuwa Dole sai da energy, bi ma'ana makamashi. Da shi ake gudanarwa, da shi ake sarrafawa, da shi ake transportation. Ko kaya aka saya da sauƙi, kafin su iso inda za a sayar da su ana buƙatar transportation. Kuma means of transportation ɗinmu shine harkokin wato sufurin man fetur ne da dukkan crude oil, da shi na iskan gas da na kerosene da kuma wato cooking gas da petrol da kerosene da ɗanyen crude oil ɗin, duka da shi ne ake amfani.
Ya, amma In za mu fahimci wannan magana, ma'ana ba kalaman 'yan siyasa ba ne, za a iya dawo da tallafin?
Ai kamar ma an gama dawo da shi ne, saboda lokacin da Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar yake mataimakin shugaban kasa daga 1999 zuwa 2007, shi ne chairman na Economic Council na ƙasar nan gabaki ɗaya. Su suka haɓaka tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Lokacin da Najeriya ta fito daga mulkin sojoji, ana ganin kamar demokaradiyya ba za ta iya ba, su suka yi tsaye, su suka fitar da tsarurruka, su suka kiran 'yan labour, bi ma'ana wato 'yan ƙungiyar ƙadago, a ji menene talakawa suke so, me ake so na kawo ci gaba, ya za a kawo ta wayar salula, ya za a kawo duk. Saboda me? Tattalin arziki ga baki ɗaya da ci gaban al'umma da security ɗinta da komai ya alakanta ne akan wato economy. Idan tattalin arzikinmu bai da kyau, zai iya affecting din komai na rayuwarmu, zai affecting din kwakwalwarmu, zai affecting din ilimin 'ya'yanmu, zai affecting din tarbiyyar yare da kuma wato samun ingantaccen tsaro.
Bari mu
Zai hana international investors su shigo domin su kawo harkokin yawa masu saka hannun jari na cikin ƙasa domin a kawo.
sanya hannun jari. To, bari mu Daki-daki saboda mu fahimci yadda za mu warware bakin zaren. Bari in dawo gare ka, wato Comrade Jamilu Dan Kuda Kabo, kamar jikinka ya sanyi bisa ga waɗannan bayanai na Arctic akan batun janye tallafi, don yana ganin wannan ikirari gaskiya ne.
To alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ka san ni daga satin da na tabbatar da Atiku local champion ne a siyasa kwata kwata.
Kamar ya?
Wala local champion ne da mabiyansa da gaba ɗayansu. Ai su mabiyan Atiku Abubakar da sun gane maganar da Atiku ya faɗa, mutuncinsa kaso 100 a faɗin duniya ya sauka yau drop wallahi.
Da ya ce za a dawo da tallafin.
To ai abin da ya faɗa daban, su abin da suke juya daban.
Me ya ce?
Ɗan jarida ne ya sa ya auna kwana fa. Da ya jefa ya auna kwana, yake masa tambayoyi irin na siyasa da gogewa irin ta ɗan jarida. Kwasan ku yan jarida kuna iya jefa mutum a kwana ya faɗa. Atiku Abubakar ɗin nan tambaya yi masa, ice masa yanzu magana subsidy, magana tallafin man fetur, da yi masa tambayar shi ice, to yanzu kana gani za ku iya da shi? Sai ce za mu daɗe. Me yake nufi? Gwamnonin da aka ba wa kuɗaɗe, ma'ana abin da yake so ka fuskanta, abin da irin wannan subsidy din da gwamnoni suka ansa na abin da aka je tallafin man fetur za a da shi. Shi tunaninsa ko da ya ci gwamnati, gwamnonin da aka ba subsidy Ikama faɗa da su gadan gadan.
Za su dawo da shi.
Shi ba tunaninsa kenan.
Ba dawo da tallafin a riƙa biya.
Ah, to mutumin da ya ce zai sai da NPC, kai ka sani a gaban ka duk ce za ku saya talakawa.
Amma ba wannan lokacin bane.
za ku A, to wancan shi kenan, shi mutum ba a samun dattijo magana ɗaya, ko kuma kalmar da Hausa suke cewa kan dattijo magana biyu.
A'a.
A ai mu abin da muke so, in dai Atiku ya cika ɗan siyasa, gogaggen ɗan siyasa, i daina zama use on yanzu duk wannan ihun da wannan yake na kusa da ni, wallahi sai akwai wata rana in ka kafa ma kyamara sai ya zagi Atiku.
A'a, me yasa?
Saboda use on done ne. Akwai wanda suka fi shi, suka fi gogewa a siyasa. Atiku zai fito ne, ai basket mouth ne Atiku.
Amma an sha ganin sa da Atiku.
Dawa?
Da shi.
Da aka gani da Atiku nawa ne aka yanzu wannan duk kusancin da Atiku ya kai baiwa Allah nan ta tafi da asalam ya kai. Amma da ta gane ba akan doron gaskiya yake ba, me ya faru? Akwai ya haya ba gobiri a Kano yake wannan tun kafin a suke da Atiku, amma rashin lafiya aka yanke makafa, ko Allah Ubangiji ya bada sauƙi, Allah ya ka lafiya bai babba. Wannan mutumin mabiyan ya haya kaga ya haya burin na fa ya fi goge
suna tare da shi, ai kaga ba
To wallahi azimin na fi Naja'atu mutane a jihar Kano. Naja'atin kace ta a akwatinta da take, in Naja'atu ta kawo mutum 50, Allah ya tsina. Ni rantsuwa ne maka, rantsuwa ne. Mace ce ina ga ita ba irin wayannan ce yan hayaniya a tara mutane ai surutu ne.
Irin yan gwagwarmayar nan ne.
Idan sawa Atiku kalma aka yi a baki, Me yasa ba su yi martani ba kenan?
A baki.
Sun karɓi.
Ai Jin daɗin kalma yayi, ba a taɓa yi masa ihu da nuna ana ɗan ƙaunarsa ba. Ai duk wanda kaji ina cewa kaza kaza za a yi kaza, ai muci gani ke wannan abin da ake. Kuma wallahi tallahi billahi azimin koya ba zai iya cirewa ba.
Ba zai iya ba.
Yanzu dan Allah, in ba a mai da 'yan Najeriya nonsense ba, dan Allah wannan mutumin ne ya isa ya ce zai da mai 200 da wani abu?
A ai bai ce haka ba.
Haka ice. Ai kalmar da ba ka tsaya ka saurara ba. Abin da ni nake so ku fuskanci ne, ta janye tallafin man fetur, kowa ya sani a masu ilimi na duniya, idan aka janye shi to albashin da ake biya ma ba zai yiwu a Najeriya ba.
A
Kuma ya sani bashin da ake ciwo kafin a janye tallafin man fetur an ci gaba da ci a zamanin Tinubu. Wannan magana ce fa ta muke so mu yi, amma abin da yake faruwa, shi Atiku do or die ike neman shugabancin ƙasa. Ita kuma shugabancin ƙasa, ka yadda da Allah ike bayarwa kuma zai ba. Atikun nan fa da yake faɗa, tun da ike a duniya abin da Bola Asiwaju Tinubu yi masa na halacci ba zai iya ramawa ba.
Me ya masa?
Alhamdulillahi, Atiku Abubakar a lokacin da ike tare da mai gidansa Obasanjo, Obasanjo shari'a 13 ya kai Atiku. Ka tambayi Atiku, dan girman Allah, dan girman Annabi, wane ne ya tsaya masa yi nasara a wannan shari'a 13? Tinubu ne. Wannan fa magana ake gaya maka ta ɗaya. Duk abin da aka yi, aka yi wannan rigima, aka yi wannan hayaniyar, Tinubun nan dai shi ya tsaya masa, shi ya shige masa gaba, shi ya tsaya masa tsayin daka aka yi kaza. Kuma mutumin nan da i mataimakin shugaban ƙasa.
Amma kaka manta yana da rigar kariya a wancan lokaci fa.
To yanzu ba shi da ita, a ajiye ta, ba shi da ita. Abin da ni nake so ka fuskance ni, a lokacin da ya mataimakin shugaban ƙasa, duk ɗan arewa, ban cire kowa hula take kansa ba, ya fito min da abu guda uku da Atiku ya arewa domin ta ji daɗi.
Yawa, to za mu zo kan wannan. Architect Zulkiflu, ka ji bayanan da ya yi cewa ma kalma aka sa masa a baki, ba ma haka yake nufi ba.
Na ji.
Shin me yasa kuka tafi akan kawai dawo da tallafi yake? Shi yana maganar wai zai kwato kuɗaɗen da aka ba wa.
Wato shi wannan da yake da suna ɗan kuda yana faɗin abin da yake mashi daɗi ga bakin shi ne, amma ba yana faɗin gaskiyar abin da ke faruwa ba. Ana maganar tallafin man fetur, za a dawo da tallafi domin talakawa su fita daga cikin mummunan ƙangin da suke ciki. Idan aka duba lokacin da aka saka wannan tallafi, aka cire wannan tallafin, kowa ya shiga cikin halin ha'ula'i. Shi yasa aka ce za a dawo da tallafin man fetur. Da yake magana gwamnoni, wa ya kawo magana gwamnoni? Me ya alaƙar gwamna da subsidy?
A su an ba su mafi yawa.
Ana ba su kuɗaɗe, amma dai ba a ce ga lissafin an ba su kuɗin bane akan wato tallafin man fetur. Ina baka bayanin da wato IMF, wato International Monetary Fund, Yawa, asusun ba da lamuni na duniya ya tabbatar da cewa bincike ya nuna cewa budget ɗin Najeriya babu kaso 30 da wani abu, bai kai kaso 30 da wani abu na fuel subsidy ba.
Wannan asusun ba da lamuni.
Bayan an tara makudan kuɗi, to ina wa'annan kuɗaɗen suke zurarewa, ina kuɗaɗen suke shigewa? Shine Wazirin Adamawa ya ce za a yi bincike akan yaya kuɗaɗen suke tafiya, yaya kuɗaɗen suke shigewa.
An dawo.
Maganar cewa wai kun tara kuɗi, kun cire ma mutane tallafin man fetur, sun shiga halin ha'ula'i, sun rasa ci, sun rasa sha, rayuwarsu ta shiga cikin kunci, kuma babu gwamnatin da ta ciwo bashi tamkar gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Wai ina kuɗin suke? Ai ba cire tallafin man fetur ɗin ba, idan an cire, ina kuɗin, ina almundahana, ina wato zurare wadda kuɗaɗen suke bi? Sannan kuma an kasa nuna ma talaka sadaukarwar da ya yi na wa'annan kuɗaɗen, ga inda kuɗaɗen ku suka tafi. At least sai ka ce a ka samu kwanciyar hankali. An kawo ma shugaban kasa tsaruka kwara uku. Na farko, ka inganta muna wato ilimi, at least yara a primary school su iya zuwa makaranta kyauta. Yara suna iya zuwa makaranta kyauta. Yanzu haka iyaye kokawa suke yi akan kuɗaɗen makaranta sun masu yawa. Aka ce shugaban kasa ka inganta mana primary health care. An inganta wuraren kwanciya ne na magani ko na lafiyar mutane ko wani abu makamancin haka. Mata suna mutuwa. Shi kan shi nan bai daɗe da falkawa akan illar kwalara da harkar malaria ba. Wannan abun ma yayi affecting ɗin shi, shi karan kan shi. Kai mai gabatarwa ka sani, shi ya sani, abokanan shi, iyalan shi, kowa sun sani. Jiya jiya aka kara mashi ruwa. A matsayin Najeriya muna giant of Africa, a ce mun kasa fight.
Ai, wannan Ciwo ne kawai ai.
Ciwo ne, bai kamata a ce Najeriya mun yi eradicating din malaria ba.
Wa'annan suna cikin ƙananan abubuwa guda bakwai da at least ake so a samar, wato Sustainable Development Goal. At least na farko, a samar da clean ruwan sha, a samar da wutar lantarki, a samar da ilimi ga yara, sannan kuma a samar muna da hanyoyi, a samar muna da gender equality, a samar muna daidaito. To ina suke?
Yawa, Ga ɗan kuda, kamar waɗannan kalamai na Atiku da kuma yadda su waɗannan 'yan jam'iyyar ADC suke faɗi a wato jaye tallafin nan fa, dole ku yadda cewa ya jefa al'ummar Najeriya cikin kunci da wahala.
Babu waɗannan abubuwa.
Kuma a martanin da fada shugaban ƙasa ta yi, ta nuna cewa ba za ta dawo da shi ba, kuma ma dawowa da shi ɗin ba zai yi ba. Ba ka ganin wannan zai yi muku illa?
Ai dole shugaban ƙasa ce ba zai dace, domin shi Atiku bai ma san bai ilimin tattalin arziki ba, shi tattalin rusa'i shi Atiku. Na farko Iya hakkin mabiyan Atiku za su Atiku ba zai ci zaɓe 2027 ba.
Amma ya yi mataimakin shugaban ƙasa. Me yasa?
Kaga na farko, hakkin irin wa'annan da irin su zakin Atiku wanda suka sadaukar da rayuwarsu, suka rayuwarsu kullum suka afkata a cikin su zakin Atiku, wanda suka sayar da komai na suka kare, suka yi ga talauci a tsarinsa. Kana in dawo irin masifar da Atiku ya sa arewacin Najeriya. Atiku shi ya jawo kwalara, ya jawo malaria, ya ja talauci, ya jawo wannan rashin zaman lafiya a arewacin.
A Kamar ya a lokacin
Kana da hujja?
Hujja ta ita ce.
Ye, me hujja?
Atiku shine i jagoranci sai da kadarorin arewa kaf a zargi mafi girma, tare da shi 'yan Rufa'i amininsa.
Oho, to ai da kyakkyawan niyya suka ce suka yi.
Taya NEPA yanzu ba magana ne ba ke ba, ba ya ce kyau ne, su suka sai da ita, su suka sai da Nitel, su ne suka sai da duk wani kamfani da talaka zai samu irin wani, zai samu wani energy a jikinsa.
Umarnin shugaban ƙasa ne.
To kaga da shi aka haɗa baki, me yasa ba a sai da na kudu ba? Kaga kenan ka tabbatar da cewa Atiku baya ƙauna arewa. Duk wani lissafi da wani jin daɗi da wani abu da ɗan arewa ke so ya samu daɗi ko ji daɗi, Atiku ne ya jagoranci Kadarorin gwamnati nahi ne ga da'i.
Ai, kadarorin gwamnatin tarayya ne.
Amma ina gaya maka, yau Atiku Abubakar shine zai kalli talaka wai ice to ta ya ɗan arewacin Najeriya ya fi Atiku? Ta ya ɗan arewacin Najeriya zai yadda Atiku zama shugaban ƙasa? Ta ya ɗan arewacin Najeriya zai daina kukan abin da Atiku ya jefa shi? Atiku shine ya jagoranci duk wani janar janar da wani custom da wani ɗan sanda wanda yake mafi girma a arewacin Najeriya, suka yi mara ritaya dole da hi da Bello Kaniyar, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ban sani ba, amma da ina son gaya maka su ne suka jagoranta aka rusa arewa. Duk wani janar da ka sani daga 99 zuwa lokacin da suka zo, wani ifi kowa ƙarfi suka yi mara ritaya. Dan me zai jagoranta wannan bakin cikin da ya damu iyalinsu yake yayansu, wannan mutanen za su yarda da shi ko su da a zaɓa Atiku? To ina son gaya musu, Atiku ba abin da ya sani a tattalin arziki, ba da wani lissafi a lissafin sa yadda igina ƴaƴansa, ya taimaki rayuwarsa, shi ike so i ci gaba da samu wannan damar igina shi fa har yanzu tane ke a vice president yake wannan protocol din. Atiku ko yanzu kace alare ne, irin ma innocence ya raina duk wanda yake tare da shi, ya mai da shi bai san komai ba. Wayannan da suke musu ko
Amma ana ganin sa da ƙananan mutane da talakawa wasu.
Samun sa ake ana cewa za su yi amfani, sai ya ce alare ne, alare ne. Duk wannan tsari kenan, ba wani abu ne.
Zan koma ga Architect Zulkiflu a Dalhatu Yahuza, amma kafin nan bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda ake tafka wannan muhawara tsakanin matasan a 'yan jam'iyya na APC da na ADC, wato Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza na jam'iyyar ADC da kuma Comrade Jamilu Dankuda Kabo na jam'iyyar APC, inda ake fafatawa akan wannan turka-turka ta janye tallafin mai da ma mai da tallafin a 2027. Za mu dan numfasa mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo shirin kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Zulkiflu, Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza na jam'iyyar ADC da kuma Comrade Jamilu Dankuda Kabo na jam'iyyar APC, inda muke duba wannan maudu'i na tirka-tirkar janye tallafi da ya ɗauki hankalin a 'yan Najeriya a wannan lokaci, daidai a wato 19 ga wannan wata da aka ba da damar fara yaƙin neman zaɓe. To bari in fara da kai, Architect Zulkiflu, kamar yadda na ambata kafin mu tafi hutu rabin lokaci, kuna ta tada jijiyar wuya akan wannan zaɓe wanda tuni kusan zaɓen ya ɗauki, wato ko da yake bari dai in kar in sa muku kalma kuma a
Na
Kamar yadda aka sa mai gidansu.
Yawa, kamar a ta ina ma watakila in muka ɗan kaucewa wannan batun janye tallafi ɗin, ta ina kake ganin shi Atiku Abubakar na jam'iyyar ADC ya cancanci shugabancin Najeriya a daidai wannan gaba, in ma muka ɗauke batun ma alkawarin dawo da tallafin Najeriya? Menene nagartarsa da kuma abubuwan da kuke tutiya cewa a wannan karan a mulkin Najeriya nasa ne kuma zai yi abin da ya kamata?
To, alhamdulillah, babban dalilin da ya sa muke ganin Wazirin Adamawa ya fi kowa cancanta a daidai wannan gabar da muke ciki su ne abubuwa kamar haka. Na farko, idan za a yi magana lalata Najeriya, ruguza ta, tura talakawan Najeriya cikin mummunan kangi da mummunan hali, a tarihin Najeriya babu wanda ya yi shi tamkar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
A cikin shekaru 3?
A cikin shekaru 3. Idan kuma aka duba ciyo bashi na rashin hauka, hatta da na hauka, hatta da wato Bankin Lamuni na Duniya sai da ya ce Najeriya fa tana cin bashi babu lissafi, babu kakkautawa, babu tamkar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Tun daga muka dawo 99 zuwa yanzu ba a taɓa cin bashi ba tamkar yadda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ciyo bashi.
Ne fa, kamar yadda Amurka ta fi kowa yawan
Hanci bashi hanji ne tabbas, but amma cin yayi yawa, babu lissafi, babu accountability, babu komai. Ka ce kana ƙoƙarin ka ceto rayuwar al'umma saboda suna cikin mummunan kangi, mummunan hali, amma sai ka buge da kashe ma kanka kuɗaɗe na luxury, har ka jin daɗi da walwala. An tambayi shugaban ƙasar ina kuɗaɗen da kuka tara na subsidy suke zurarewa, ya ce suna zurarewa wurin biyan bashi, sannan kuma suna zurarewa wurin expenditure, bai ma'ana kashe-kashen kuɗaɗen da gwamnati take yi. An kashe ma mutane purchasing power. Yanzu ba wai magana 100,000 ake ba, miliyan 1 idan kana da ita ba za ka kalle ta matsayin kuɗi ba. Kana zuwa ka yi sayayya ɗaya, biyu, uku, abubuwa sun lalace. Waɗannan abubuwa ne ya sa gabaki ɗaya, ba wai ni ba, talakawan Najeriya suke ganin cewa Asiwaju wannan mulki ya yi haƙuri ya koma gefe. Mun fi ganin cewa cancanta wani ɗan takara kowane ne wanda ba Asiwaju ba, domin mi bai cutar da al'ummar Najeriya ba, bai cutar da al'ummar Arewa ba. Ni babban ma abun mamaki, babban abun tashin hankali, irin yadda ake muna kisan kiyashe a cikin Najeriya, arewacin Najeriya. Sannan shi kuma shugaban ƙasar ya yi halin ko in kula, babu dare babu rana, kullum yankan mutane ake. Mutane daga ƙauyukansu suna yin hijira, suna barin garuruwa, suna kuka, suna koke. Manyan Arewa da aka ba mukamai fannin tsaro, fannin inganta mi da dukkanin masu ruwa da tsaki sun kasa amfana ma ƙasar komai. Saboda haka muke ganin cewa lalle muna buƙatar canji, muna buƙatar a canza wannan reform din. Asiwaju lokacin da ya ce ya ɗauko Renewed Hope, ya ƙara sabanta muna wato guri da hope, bayan Buhari ya samu na guri ya kasa delivering. Asiwaju yana dawowa ya ce na ƙara sabanta muku guri. Da ya sabanta mana guri, ya cire mana tallafin man fetur, ya cire mana na wutar lantarki, na ruwa, na abinci, na inshora, na komai, ya ƙara haraji, ya bullo da tsarurruka. Maimakon ƙasar ta ci gaba sai ta ƙara komawa baya, ta ƙara durmuyewa. Shi kan shi bai san ina zai taka ba ƙasar ta yi gaba, ina zai taka ba ƙasar ta yi baya. Sai kuma an sa akan shi ɗan kuda. Ni ban damu da personal life ɗin Wazirin Adamawa ba, saboda dukkanin ɗan adam ɗan tara yake, bai cika 10 ba. Ni abun kunya ne ma wato ɗan kuda ka tsaya kana comparing ɗin Wazirin Adamawa da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Bambancin Wazirin Adamawa da integrity, asali, iyali, zuriya da tattalin arziki da addini da komai ya wuce Asiwaju daga sama zuwa ƙasa. Bambancin su a fili yake. To kai da kake kare Asiwaju, wai har kana da hujja wanda bai da primary certificate, bai da secondary certificate.
Za mu zo kan wannan, architect. Kuda, bari dawo dan kuda, bari dawo In dawo gare ka.
Haba, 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 dan kuda.
No way out.
Kaji yayi batun taɓa personal life, to wataƙila za mu nisanci taɓa personal life ɗin ko ban tunasar da kai.
No way out ne Ka gane?
magana ba. A'a, yawa, amma dai yanzu abin da nake so ka amsa shine, akwai ƙalubale da yawa wanda yake faɗi Game da Muslim Muslim ticket ɗin nan da wasu da yawa.
Ai bai mai magana Muslim Muslim, abin da yake magana shi wannan, duk abin da yake magana na siyasa, yake cewa shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi menene, ya rusa kaza, ya waye. So bari an ba shi amsa. Amsar da zan bayar ta ilimi, ta hankali, wacce ya sani, yan uwan sun sani, da yayyansa sun sani. Idan ka ɗauko wannan maganar, asali asali wannan ya rusa arewa, na gaya maka Obasanjo, Atiku.
Suka rusa arewa.
Su suka ai na ɗauko duk wani kamfani wanda zai movement talaka ya samu dama, sun rusa. Ta 'ya'yan talaka ba zama barayi ba.
Amma da san Atiku aka rusa su, saboda ai mataimaki shugaban.
Da san sa mana shi ya To yanzu tsaya.
Mataimaki ne.
Yanzu na bada wani shawara. Ai a lokacin mataimaki ne ya fi shugaban ƙasar fawa, in baka sani ba, saboda makirci irin na siyasa na wannan lokacin. Ka sani, na sani. Atiku Abubakar ɗin, duk wani bankuna da suka shafi arewa kaf, shi fa ije i tattara document, har Port Authority din da ake magana.
Shi ya kashe su.
Su suka kashe, suka mallaka kansu. Duk wani guri da ka sani kadarar arewa, su ne suka shiga gaba aka kashe ta. Duk wani mutum mai faɗa a ji a ƙasa wanne yake cikin ikon wani yadda suka yi mara taya dole. Dan Allah, dan girman Allah, 'ya'yan mutane ba za su zama barayi ba, 'ya'yan mutane ba su zama 'yan bandit ba, 'ya'yan mutane ba su zama 'yan Boko Haram ba, 'ya'yan mutane ba su zama innocent.
Su ne ma suka jawo wannan
Su suka jawo, su suka jefa arewa a masifa. Da suka jefa ta a masifa, Allah ya kawo waliyin Allah. Wannan shi Atikun nan a kansa ya san yadda yake da Shehu Yar'Adua, mai gidansa ne.
Wane ne waliyin Allah? Buhari kake magana koko?
Yar'Adua, Umar Musa Yar'adua. Da Allah ya ka Umar Musa Yar'adua, Tinubu nan lokacin ana kan gani a dawa ya yi winning ɗin Obasanjo a shari'a 13. Ice to kamara kanan ka baya, saboda mutumin nan na gaya maka kansa isa ne.
Shi ma Mutumin Shehu ne, wato wansa.
Wansa, ai yaransa ne, shi ya koya masa siyasa.
Haka ne.
Yaransa ne. Da ice a ɗauko ga kanan ka ya zo, to mu goya ma baya, kada ta kare tsakaninmu da Obasanjo. Sai ya ce no, no, no. Sai ya tafi takara, ice shi ba zai goya ma baya ba. Kaga ba arewa ke so ba. Da arewa yake so zai ce a zaɓi wannan mutumin.
Amma wannan laifi ne tunda shi tsaya.
Laifi ne, domin ai da ya kaji Halaccin da Shehu Yar Aduwa ya mar.
Ai demokaradiyya ce.
Shi ma ya tsaya takara.
Tsaya ka ji, halaccin da Shehu Yar Aduwa ya yi masa, ya kamata abin da ya mai da shi fa ba shi da wani uba da jagora sama da wannan mutumin. Amma inda halacci ba zai goya masa baya ba. Ibris ice bai yadda ba.
Wannan Shehu Yar Aduwa Center ɗin nan, Atiku ya jagoranci gina shi.
Wanne?
Shi ke kula da Gashi na Abuja.
Wanne daga ciki? Da Allah, ana magana shugaban ƙasa, magana nake a wannan aka goya baya tun da Obasanjo abin kirki. Wannan halaccin da Tinubu iyo Atiku har ya koma ga Allah ba zai ma ba. Na gaya maka, dan da tuni ina kasan kasan ma kasan kasa. Amma Atiku shi duk duniya withdrawn ne, use and done ne. Duk wannan Atiku daga 8 wani abu zuwa yanzu, duk wannan Atiku ya using din sai ya dumping ɗin shi.
Amma shi ma ya ɗaga mutane da ake ganin
Wa ya daga? Gaya min ɗaya, ka ce min Atiku a kanunan mutane guda 20, lissafa ma 60, wani Asiwaju daga darajar su.
An ce kaga shi ya kawo Malam Nasir El-Rufa'i.
Atiku Wa?
Shi ya kawo Malam Nuhu Ribadu.
Wa ikawa?
Shi Atiku ɗin.
Gwagwarmaya ce ta haɗa su ta neman 'yancin neman abinci.
Amma dai shi ya kawo aka ba su mukamai.
Tsaya ka ji. Ba ya kawo ba. Abin da nake so da kai wannan yanzu, me na gaya maka, me amfanin Nasiru El-Rufai a doron duniya a siyasance? Ya kashe arewa, ya cuci arewa, ya cuci yan arewa, ya zalunci yan arewa, ya cuci arewacin Najeriya. Wannan an haɗa baki da shi a matsayin mutum, ai wannan na gaya maka, a harkar ɗan arewa ma, ɗan arewa ba zai taɓa yabe ma ba shi ma.
Amma kuma ya taka rawa wajen kawo Asiwaju.
Wajen Na me? Ba wata rawa ya ai nace ma irin su baskan ma masu magana ne kawai ta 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 me i rage?
Kaji, Kaji.
Me yasa? Ni na son ƙara gaya maka, shi wannan abin da yasa da politics ne, shi ya san me yake politics da politics, da mun yi maganganu da shi. Abin da yasa bana ta shi use and done ne, lokaci guda zai zo.
Siyasa ne man.
Dan na magana ba, ai akwai ɗan siyasa grass, akwai ɗan siyasa a social media.
Ma a wannan zaɓen.
In ne a irin zaɓensa da wannan jam'iyyar tasu rubabbiya, wannan jam'iyyar tasu mara daraja, zan sai fam ɗin nema na shugaban ƙasa ma. Wannan jam'iyyar jam'iyya ce wacce ita kanta bata ita dota ba, jam'iyya ce ta san kai, jam'iyya ce ta san ra'ayi. Wallahi billahi azimin, 'yan Najeriya za ka yi voting hula Asiwaju haka in aje ta, ka aje Atiku haka, wallahi sai ta fi voting hula Asiwaju. Wannan hular ta fi A arewa ka aje wannan hular gata, billahi azimin ta fi Atiku daraja a wajen mutane na zaɓe na voting.
A arewa kake magana? To bari in je ga Dalhatu, ko da yake ba martani nake son kai a wannan ba, wata tambaya zan maka. Na ga wani batu da kai akan wannan jadawalin Yaƙin neman zaɓe na shugaba Tinubu, wanda shi ma kamar an ce kun sauyawa abin, ma'ana ba wai sun soke shi ba ne ba, sun ce za su yi review ne su gyara wannan jadawali, kila a shigo da waɗansu ko kuma a cire waɗansu, amma ba wai duka aka. Na ga kana caccakar wannan jadawali cewa bai yi ba, kuma ma yaudaran 'yan arewa ake. Me kake nufi?
A ni ban damu da jadawalin Asiwaju ba, ban damu da jadawalin APC ba. A gwamnatin da ta ba da mukami ya fi so 10 wani abu tana cewa ta yi cancel. Ai shugaban kasa bai da furuci, bai san ma abin da ake yi ba. Za a naɗa mutum MD, a naɗa mutum DG, a naɗa mutum minista, a naɗa mutum mi, amma shugaban kasa ya ce ya warware. Balle ma an zo maganar siyasa.
Waye aka yi wa haka?
Kaga an yi ma wannan yarinyar nan Maryam Shetty ta Kano. An yi ma daraktoci, ga ƙididdiga nan babu adadi. A furta, a sanar ga kafafen sada zumunta, a sanar a gidajen rediyo, a ba su takarda an naɗa su mukamin kaza, kafin safiya shugaban ƙasa ya ce ya sauke su. To dan ma an yi magana akan kujerun DG na campaign, wa'annan suna nuna
Ai ita Maryam ba a bata takarda ba.
A'a, amma dai amsa ta cikin nominees, wanda ga rubutu nan cikakken document da suka fito daga presidential villa. An sa ta, an yi nominating ɗinta, wasu daga cikin arewa suka shiga suka kukkulla aka fitar da ita.
Gwamna nawa ne ake
So abin da nake maka magana akan cewa wannan ba bakon abu ba ne ga gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a baka gwamnatin ma da aka kama ta da hukumomin buki, gwamnatin da ta zubar da darajar Najeriya a idanun duniya. Yanzu a ce gwamnati cikakkiya irin Najeriya, ana kiran mu giant of Africa, giwar Afirka, a same mu da gwamnati ta ware ma kwamiti, ta ware ma agency kuɗi, a ringa buɗa mata account a CBN, a sa ta a cikin budget, a ɗaukar mata ma'aikata.
ai shugaban ƙasan ya ɗauki mataki akan
Amma dukkanin ai wannan babban abun kunya ne wanda ba zai goge a tarihin Najeriya ba. Najeriya tana buƙatar professional mutane, ƙwararri, masu ilimi, waɗanda suka san administration, ba shugaban ƙasa ya koma yana bacci ba, wasu suna rubuce-rubuce akan tsarin yadda za a gudanar da gwamnati. Shi yasa ƙasar ta ci gaba da komawa baya.
Dan kuda, bari in dawo gare ka. Wannan jadawali zan so ka yi magana a kansa na yaƙin neman zaɓe, wanda an ga daga kan Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara, a har ƙasa kusan 'yan arewa ne suka mamaye wannan ya harkar yaƙin neman zaɓe. Ana ga kamar amfani da ku ake, ku 'yan arewa, wajen nemo kujerar, amma da zaran ya ɗare kanta kuma 'yan kudu yake naɗawa, in muka yi la'akari da manyan mukamai da a yanzu haka duka 'yan kudu ne a kansu.
A wasa.
To ai tun da ake Najeriya, har zamanin da suka yi gwamnati ga su, ai mu ba arewa bata amfani komai ba, banda sace kayan mu da cutar mu da aka yi. Asiwajin nan, Allah ya ji kan Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari da izo ce zai Abuja ta Kano ko?
Eh, ai bai gama ba.
Ta gamu?
Bai gama ba.
To alhamdulillah. Me yasa zamanin Obasanjo ba a yi ba?
Amsa za ka
Ta ga ai nace ai ne gage an yi.
Ai an fara yi lalle.
Ba a gama ba ko? Da me yasa a zamanin Obasanjo da Atiku, wanda su ne mutanen da suka ƙasar arewa, me suka yi mana a wannan lokacin? Kafin ma na tsallaka na tafi na Buhari, ba abin da muka amfana sai wuya. A zamanin To ai shi ya ma ya gama complete, amma da Tinubu izo ice aikin nan gadan gadan a shekara 3, me ya rage yanzu?
Baban gida ne ya fara yin hanyar.
Ka je ina bin hanya, ai ina ba hanya, hanyar sa ce kila ya ga ane ko ba ai.
Hanyarsa man zai je Zamfara.
Eh, kuma har wuta sarla ake sawa har Kano. Abinda ni nake so in gaya masa kuma isa ne, kuma ina son ƙara tabbatar maka, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai fikira, mai ilimi, wanda ya fi Atiku siyasa, ya fi irin shi fa Asiwaju tun kafin Atiku bai fi kama Asiwaju bai fi kama wannan ba yake gwagwarmaya, har tsallake ba ƙasar na kan gwagwarmaya. Amma wannan ni Atiku ai
Atiku fa.
Atiku su suka yi fatin aka dawo da demokaradiyya, da ba don su ba da babu demokaradiyya a
Atiku ba
Ya yi custom har ya je kusa da kurewar
Najeriya.
To ba aikin gwamnati ba, ya isa ya ga siyasa wancan lokacin?
DCG ya je.
Ya isa ya shiga siyasa? Ba zai shiga ba.
Wai gwagwarmayar da
Amma gwagwarmaya aka dawo da demokaradiyya 99.
Gwagwarmayar ta aiki ce. Wannan fa Shugaban matasa ne Asiwaju a wancan lokacin ike jagoranta yadda wannan ike zanga-zanga, ije bakin majalisa ya tsaya ita surutu, masu hankali su gane duk ƙarya yake. Ka gane me yake nufi?
Waye Asiwaju?
A kai ai abin da kake zuwa gaban majalisa ka taya kana ai kaza kaza, kowa ya san abu ne ba knowledge ba.
Ai yana faɗin abubuwan da ba a yi ba.
Wallahi Wallahi billahi azimin bukatarsa ce.
Bukatarsa ce?
Wallahi ba buƙatar Najeriya ba ce.
Wannan wallahi ni ba malam ni ya san karta san Wallahi buƙatar sa ce, wallahi buƙatar sa ce.
Bukata ta ka bayya buƙata. Kaga ai
Tsaya ka ji abin da yasa ya san ni na san shi.
Ka ba da ansa.
Kar ta san kar shege ya san dan iska.
A'a.
Babu wani abu da zaka gaya wa dan arewa i fuskance ka, saboda an san buƙatar ka ce a gaban ka.
Wace buƙata nake da?
Buƙatar ka ce.
Ba ni neman mulki, ba ni neman mukami ga gwamnati.
Allah to da baka neman mulki, Allah ya hana Atiku. Amin dan girman Allah.
Ai ba ni nake nema ba.
Ai Wa kai zaka ceci Najeriya?
Ceto Najeriya ne. Waziri zai ceci Najeriya, mu za mu mara masa baya matasan Najeriya.
Yaushe? Da can da
Kuda ina
Bara
Bai baka ansa tambayar da ka mashi ba.
Bara bai amsa.
Baka ba da ansa tambayar da kai ba.
Bara bai amsa.
Ansar da tambayar da ya maka baka ba ta ansa ba.
To ai ta nake son bashi.
Shine.
Kana ji na?
Bar maganar zulki din ko ba dan a saka muku ke siyasa.
To.
Billahi azimu, mu domin arewa ta samu zaman lafiya kamar da take yanzu.
A cikin mulki Asiwaju.
Domin arewa ta To ai wa'ancan mutanen sun sai da kadarorin, sun sai da duk inda talaka zai ji daɗi.
Yanzu ana dawo
Duk inda sun kashe shi. To Asiwaju, wannan sunayen da aka canda ake ƙoƙari ba canda ba kai za a yi gyara.
Gyara za a yi.
Shi mutum ne mai hankali, idan i dubo gyara a take abun za a yi gyara. Ba wai irinsa bane, irin shi fa Atiku. Kai Allah zaka jin gaya mako irin wanda bai san Atiku, bai san ina Atiku ya dusa ba ko ya gama da shi. Domin Atiku, tsaya ka ji, in ka ji ana cewa mage mai kwanciyar ɗaukar rai shi ne fa.
Kai fa baka taba zama da shi a
Ai na karanta herrinsa kafin in gani. Ai ni sharrin Atiku na karanta kafin Atiku izo. Ka gane, su kuma wayannan suka zirma ba san herrin ba. In kana so ka san sharrin Atiku,
Kaga yanzu an ma tambaya ka ba da ansa, ka kasa ba da ansa.
Tsaya, ga yana bayar.
Sai dai ka ɗauko tarihin waziri.
Tsaya mana. Magana takarda yi min magana dan me aka dakata ko akan cewa list ɗin masu kamfe ko na ce Tinubu ya ga gyara kuma zai gyara. Ai aka yi faɗa, tambaya ta yi min kenan.
Sai tambayar da ya mata biyu.
Ta me?
Ya ce maka me yasa idan yaƙin neman zaɓe ya zo sai a ɗauki 'yan arewa a sa su gaba? Babu irin yaudarar ake suna da amfani wurin yaƙi, amma wurin yin gwamnati ba su da amfani.
Suna da amfani. To kaga ɗaya. Tsaya ka ji. Tsaya. Da Allah ka yi haƙuri.
Ita ce.
Tsaya ka ji, tambayar da kai ita ce.
Shi ne
Lokaci ya fara hararar mu, amma
Kaga sun fi 'yan arewa, sun fi 'yan kudu muhimmanci ma kwata-kwata.
Suwa ne?
Yan arewan su suke da voting, su suke da majority. To ai kalmar da nake gaya masan kenan da nake so ya gaya Atiku, duk lokacin da Atiku aka samu dama da Obasanjo, su ne suka fi kowa yawa, suka gyara Najeriya, suka yi Najeriya.
Haka
A yanzu maganar da ake nuna maka cewa ka tabbatar da arewa suna da muhimmanci, ka tabbatar da arewa su suke da ƙuri'a, ka tabbatar da shi ma
Kuma ya
Lokacin zaɓe.
ya sani ya ne lokacin zaɓe. Yanzu lokacin da aka zaɓi Obasanjo, me yasa kuka ci arewan? Ba ku bane? Duk masifar da ɗan arewa ya shiga, ƙur'ani sa Atiku ne. Babu wani abun ba Atiku ba. Su suka kaskantar da suka cuci arewa, shi yasa yan arewa suke wani hali. Kuma ina so in ƙara gaya masa, a wannan ƙaryar da damfara ta siyasa da damfara ta surkulle, Atiku ba zai sa ya samu shugabancin ƙasa ba. Ina so in gaya maka daga na ƙasa ƙasa, ai ne magana zakin Atiku, wani zakin Atiku, wani ɗan zamfara zaki.
Wanda kace ya rasa kafarsa ko ba shi
Ba a shi wannan ya ma riga Atikun siyasa. Shi wannan ɗan Kano ne ko ga Asadus Sunna, sai da izubar da mutuncinsa kaf na harkar malinta, amma billahi lazi mahaifiyarsa ce ta mutu. Wannan ba siyasa ba ce. Ce Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mu, gani yake kamar rahama ne.
Kuma ya ji mutuwar.
Ya ji. Ai mutum ne wanda shi Allah ya gaima ɗagawa, yi ma faɗin rai, gani ike ma inda ka shi zai maka rahama.
Architect, watakila kana jin yadda Dan guda ke bayanai a kan Atiku.
Kwarai.
To amma dai ni na fi so mu kalli makomar Najeriya a zaɓukan da ke tafe na 2027. Baya ga shi Asiwaju, kuna da ƙalubale kuma na Peter Obi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kana ga ta ina za ku iya ɗaukan wannan tikiti a daidai wannan lokacin tun da kun yi watsi da batun Muslim Muslim?
Wato muna da tsare-tsare da shirye-shirye da muke kai a kai yanzu na ganin cewa yadda za mu haɗe. Ko mun haɗe ko ba mu haɗe ba, nasarar mu za ta tabbata, domin Wazirin Adamawa ba yanzu ya fara yin takara ba single handedly.
Oh, za ku haɗe? Zai janyewa Obi ne kake gani ko kuwa?
2019. Ina magana janyewa? Al'ummar Najeriya sun ɗauki Wazirin Adamawa a matsayin wanda zai zama kamar wanda zai mai cetonsu, wanda ya zama mai cetonsu ƙarƙashin iko da taimakon da Allah madaukakin sarki ya bashi. Yanzu Wazirin Adamawa fa shi ake magana ga baki ɗaya Najeriya. Babu APC, babu PDP, babu NDC, babu komi, kowa ya riga ya miƙa wuya.
Shi ake magana.
Saboda Wazirin Adamawa yana so ya ceci talakawa ne, yana so talakawa su fita daga cikin mummunan kangin da suke ciki, a dawo da tsarurruka masu kyau, ingantattu, masu kyau.
Amma bari ma wata tambaya da ɗan kuda ya yi ɗazu cewa shi yana ma kyamar talaka, ba a ganinsa.
Har adda ayi adda talaka ba ta sai na faɗa wallahi.
Ah, wannan Ya jaye wancan magana.
Ah, ya
A'a, kana da hujja, ba ka da hujja akan wannan.
Ina da ita.
Yanzu dai yi maganar ka, yi maganar ka, yi maganar ka.
Eh, Shine an ce bai son ƙofarsa kullum a rufe take, ba a ganin kamar yadda Obi yake shiga har cikin masallatai, yana zuwa inda aka jajanta wa wasu ibtila'i da ya samu mutane, ba a ganin Atiku
Wato Atiku ba wai content creator bane, bai zo bane domin ya yaudari al'umma. Wazirin Adamawa idan zai taimake ka, zai taimake ka da kyau ne.
Creators ne.
Wancan kawai content creation ne, a ce a tara talakawa a shiga cikin su a homa shi. Ai mun zama tare da shi Obin. Na rantse da Allah, Wazirin Adamawa bai kyamar talaka. Shi wancan da yake magana akan wai zakin Atiku ko men, ya san yadda gidan Waziri yake ɗinkewa da al'umma. Tare za a yi sallah, tare za a ci abinci, a yi wasa, a yi raha. Ban taba ganin dan siyasa mai fara'a da wasa da mutane ba tamkar Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Sannan kuma idan zaka taimaki talaka, ba wai sai ka zo ka jawo shi ba, an ɗauke ka da kyamara an yi hoto. Wazirin Adamawa yana da foundation bila adadin wa'inda ake tallafa ma matasa, ake tallafa ma ƙananan yara, ake tallafa ma mata, ake tallafa ma ilimin su, harkar ilimi da kuma entrepreneurship, yanda za a koyar da mutane sana'o'i. Wazirin Adamawa, ko me kake karatu a matsayin jami'a, shi dole ne sai ka ɗauki course na entrepreneur domin ka zama matashi mai dogaro da kanka, mai iya sana'a, mai iya tallafawa. Yana magana yana iya kawo mutum 60 wanda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya taimaka, ni kuma in kawo mutum 20 wanda Waziri ya taimaka. Ai Waziri ajiyar Allah ce.
Amma baka ciki. Amma baka ciki. Baka ciki kai ko?
Waziri ajiyar Allah ce.
Ma'ana akwai mutum 20 da za a iya
Ba maganar wato mutum 20. Turu Wazirin Adamawa, Allah yana taimakon mutane miliyoyin al'ummar Najeriya.
Ma fi haka, Na'am.
Ai idan ka yi magana wai adadin mutane, baka san lissafin da kake ba. Kafin ɗan kuda ya yi wannan maganar, wannan mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya yi magana cewa wai Waziri ya kawo mutum 10 da ya taimaka.
Babu wallahi.
Maganar taimako da Waziri yake yi, ba shi ba wai mutane yake taimako individually ba.
Tunda ya yi kamfanoni da ake aiki
Tsaya ka ji. Wazirin Adamawa generation yake taimako, community yake taimako, al'umma yake ginawa. Haka ake son shugaba. Ana maganar Najeriya, ba fa magana ake yi wai local government chairman ba, wa ka sai ma mashin, wa ka ba jari. Ana tunanin ya za a yi transforming din rayuwar al'umma. Al'umma ake magana.
Da yake lokaci ya fara hararar mu.
Waziri ya wuce. Wato wannan abin shi ake ce mashi linear thinking, ƙaramin tunani kenan, wai mutum kwara nawa ka taimaka.
A irin ku.
Wazirin Adamawa yana so ya duba ya percentage ɗin Najeriya over 160 million da suke cikin mummunan kangi na talauci. Yana magana hular Asiwaju, ya je na mu gani, talakawa za su fidda bayani ranar zaɓe yana zuwa.
Bai yi hula ba har yanzu.
To Me ya kawo magana wai
Kana jina?
Yawa.
wata Ana magana ci gaban al'umma.
Kana jina da ka ji. Kana jina?
'Yan
Haba.
A ni ni ai yan kalilan zan faɗi maganganun.
mintoci biyu ne. Kai mata yawa, to, bismillah.
Abin da ni nake so ya sani, a cikin mutanen da Asiwaju ya taimaka akwai Atiku Abubakar.
Saboda lokacin ya fara Akwai shi?
Wallahi bai isa ya canya wannan abu.
Ta ina ya taimake shi?
Ta ɓangare daban, a tafi da gwamnatin ma Asiwaju ya taimake shi a lokacin da Obasanjo ya kabe kabe fi ƙarfinsa, shi ya tsaya ma. Kaga taimako na farko kenan. Duk wani mutum a arewa da ike ganin cewa ya zama inherent a politics, wallahi Tinubu ya taimake shi, kuma ya sani Atikun, amma shiru yake, saboda in ya gaya irin wa'annan yanzu yana magana an taimake su, irin su ne fa wa'annan, su ne a jikin Atiku, su ne fa.
A akwai manya mana ga su.
Su waye?
Mu ƙananan matasa ne, ya jawo matasa ne, mu ne yara.
Duk wanda yake jikin Atiku kaga kana da Qur'ani bugun na duda nan, bugun hannu.
Da su dal a A no, ba ni.
Duk wanda yake jikin Atiku kaf daga babban hakalami.
Za ka yi rantsuwa ne?
Tsaya ka ji. Eh, zan rantse maka babu wani babba da yake jikin Atiku da zaka je gaban sa iya baka miliyan 2 a yanzu yanzu nan.
Rantsuwa za ka yi? Har Dino Melaye?
Wadi na ma duk shirme ne. To ai su ne yan content creator ma. Kai zai kalli Atiku ya ce ba dan content creator bane? Atikun da Facebook yake da kansa.
Ga su David Mark da Rauf Aregbesola.
To dukkan su wannan ɗaka ji YouTube partner ne. YouTube partner ne.
Kar ka manta akwai su Malami Abubakar Malami.
Wai? To ai da aka dinga ma ni yanzu malami na fi alheri. Ni ɗin nan alherin da zan malami ba zai ba.
Wato na faɗa maka kai kana ƙaramin tunani ne.
Abin da ke son gaya maka na gaskiya, duk wanda yake jikin Atiku masifa yake sha da wuya. Masu arzikin Atiku ba sa iya kyauta.
Ta ai ƙasa yake ai.
Ma ƙasa yake. To kuɗin da suka samu a wancan ba suka ringa wa mutane ɗan waken zaka suna cuta arewa, ina suke? Ya fito da su mana, ƙarye kamfanin da ake nashi ya fito da su man. Ka gane mabiyan Atiku idan sa rufe yake. Mabiyan Atiku da manyan da suke jikinsa mutane ne marowata, mutane ne wanda suka ebi kan al'umma a zargi mafi girma, mutane da suka kashe arewa, suka cuci arewa.
Amma zargi ne ai ko?
Amma ba za su a zargi mafi girma na ce.
Eh, zargi.
Kuma ka sani yan arewa ka zo ka same su kace suwa sai kace alace su Atiku, amma ka sani cewa na jikin Atiku ba sa ya taimakon kowa. Billahi azimu su garkuwa a wahala suke.
Wallahi su Garkuwa wahala suke ci tuƙuru, ba sa iya fitowa su faɗa ne yaƙi ake ana godiya.
To Babu isasshen lokaci.
Idan ka kalle ni Eh, yauwa.
So ka yi magana.
Wannan kaga,
An ka riga ka yi magana. Ya kana riƙe hannun ɗan jarida? Ya saba ma dokar jarida ka riƙe hannun ɗan jarida, ya saba ma doka. La ilaha illallah.
Su uku aka ɗinka musu yadin na ran birthday, ranar birthday aka ɗinka musu wannan.
Kana ji ko? Wannan ya dawo man da tunanin cewa
Zan sake gayyato ku, Alhaji, saboda
Eh, aka ji minti ɗaya.
Ka mallabi nan, ranar birthday aka ɗinka musu su Eh, musu congratulate da wannan yadin, yi musu happy birthday.
Shi a ciki.
Na rantsa gaban mu ƙarya ne.
Kana ji, tsaya ka ji. Shi matsalar su, wato ɗan kuda, abinda suka ɗauka ci gaba, wai a ba mutum miliyan 1 ko a bashi miliyan 2.
Lokaci ya
Mu kuma muna ganin ya za a yi generation ya yi transforming daga mummunan kangin da yake ciki zuwa yanzu.
To da Allah zan sake zan sake gayyato ku nan gaba.
A miliyan 5 zan je ka koma
Da masu kallon mu duka duka, a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakin namu, wato 'yan gwagwarmaya ne na jam'iyyar APC, architect a Dalhatu Yahuza da kuma shi a wato Comrade Jamilu Dan Kuda Kabo, wanda muka tattauna, a madadin Mr. Su wanda ya ɗauki wannan a wato shiri gaba ɗaya, yayin da Madam Febo ta sada mu da ku. Sunana Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.